Allah ya halasta mu yi abinci da kai ba, me yasa ka ƙi soyuwa da aka sa ka a mai? Sai kifi ya buɗe baki ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wata rana ne ina kiwo a ruwa, ya ce sai na ga wasu matafiya a cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwan nasu ya yi lu zai faɗi, sai in ji sun ƙwalla murya suna cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce sai jirgi ya dawo yadda yake. Ya ce in ya sake yin lu zai faɗi, sai su sake yin salati ga annabi da alayensa, sai ya dawo yadda yake. Ya ce so huɗu a gabana igiyar ruwa tana girgiza su za ta kada su, amma idan sun yi salati ga annabi da alayensa sai jirgin ya fasa faɗuwa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce to da na riƙe wannan abin da suka faɗa, ni ma sai na ɗaga muryata in ji kifin fa. Ya ce sai na ƙwalla irin wannan salatin da suka yi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce daga nan sai wani ji wata murya tana ce da ni, tun da kai wannan salatin to babu kai ba shiga wuta, ba kai ba ƙonewa, ba za ka sake, ba za ka taɓa ƙonewa ba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kifin na ya ce shi isa ashe ni ban ma san wai amai suka sani ba. Yace ni na ɗauka ma a cikin ruwa suka sani. Saboda me? Saboda albarkar salatin annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda haka ƴan uwa kada mu manta mu riƙe salatin annabi da alayensa, mu dage wajen salatin annabi ga alayensa. Insha Allah al'azim na san akwai lamba da za a bayar kamar yadda muka yi magana wancan makon ko, wanda za a ambata wala Allah bayan mun kammala abubuwan da muke yi, wanda muka ce za mu yi bankin salati, wato ta yadda in mutum ya yi wani adadin salati a satin nan sai ya turo sunansa da adadin da ya yi. Idan mun zo nan gurin sai mu faɗi waye zakin salati a wannan satin, waye gwarzon salati. Kar ka ce wai a ni kar in yi riya, malam ba riya a salatin annabi da alayensa, babu riya. Kar ka ji tsoron komai, wannan ba riya ba ne. Saboda haka insha Allah in mun kammala za a faɗi wannan lambobin, amma text kawai za a rinka turowa, text kawai za a rinka ita a wannan lambar. Wato in kai wani adadi sai ka turo adadin da kuma sunanka. Idan mun zo nan gurin sai mu ce to a wannan satin wanda ya fi mu ƙoƙari, wanda ya fi mu wato ainihin yawan salati ga annabi da alayensa, wanda ya fi mu hazaka, wanda ya fi mu wato zuba a dashin gata, shine wa? Shine wane dan wane, ko ba haka ba? Dan mu yi kishi, mu yi ƙoƙari mako mai zuwa a samu wanda zai riga shi. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Da Allah mu ƙara salati ga annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ba za mu gushe ba ƴan uwa, muna jaddadawa kawo kanmu manufofin kiran Allama sai da wani tsarin rayuwa da Allah zai karɓa in banda irin na musulunci. Ka gane aiko? Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kada ku yadda ku mutu wato ba tare da kun sallama wa Allah tsarin rayuwarku gaba ɗaya ba. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana min almuslimin. Wato ka gaya musu ya Rasulullahi yanayin ibadata. Ibada ya hada da addu'a da duk wani nau'in sallah, azumi, duk ibada ke. Wani suki da abin da zan ci ko zan sha yana cikin nusuki, ba soke raƙumi kawai ba. Wa mahayaya tsarin rayuwata gaba ɗaya, kai wa mamati har ma tsarin mutuwata, wato ba zan yarda in mutu ba sai shahidi, shine wa mamati a nan. Na zaɓi cewa mutuwata ma sai ta zama kamar yadda Allah yake so, shine ma'anar wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Za su yi ne kamar yadda Allah yake so, la sharika la, kuma ba zan yi tarayya da wani da shi a nan ba. Ka gane? Wa bi zalika umirtu, dama haka aka yi min umarni. Zuwa ƙarshen aya. Saboda haka mu riƙe, mu haddace, mu sanar da 'ya'yanmu cewa da'awar malam Zakzaki da'awa ce ta musulunci tare da faɗinsa. Ka gane ai, dan kada wata rana mu manta.
Ka gane ai, mutum ana kawo kanmu wannan abin nan din ba da'awa ce ta bangaranci ba. Misali, kamar a ce da'awa ce zuwa ga Shi'a banda sunna ko sunna ba, ko ina akwai musulunci, ko dai a yi inda Allah ta'ala ya ce a yi, ko kuma a yi barna, kuma ranar gobe kiyama a jira sakamakon wannan barna. Wannan shine kiran Allama Sayyid Ibrahim da Zakzaki. To a ta iya yiwa wani ya ce kuna nufin yanzu tsarin da ake tafi da shi a ƙasar nan wanda ake ce masa constitution, kuna nufin ba ruwanku da shi kenan? Kuna nufin ba kun ai dama rigima kenan, shi isa dama ake ta karkashe ku, saboda kuna cikin ƙasa amma kun ƙi amincewa wato ainihin da tsarin ƙasar. Ai dole a samu rigima dama. Don me ba za ku yi imani da tsarin ƙasar ba kuma don ku zauna lafiya? To bari in gaya maka, ka faɗa wa ko'ina.
Ƙara lafiya.
Ka gane ai, kar kai shayi, ka faɗa wa ko'ina cewa tsarin mulkin ƙasar nan matuƙar dai ya saba wa tsarin Ubangijin sama da ƙasa da kuma tsarin da Muhammadu Rasulullahi ya zo da shi, to mu ma mun saba masa, mun kafirce masa, kuma muna Allah wadai da shi. In ka ga dama ka daka mu, ka girba mu, ka in kana da wutar jahannama ma ka je ka sa mu a ciki, mun san ba irin ta Allah bace. Ko ba haka ba? Wannan ba ma shayan mu gaya wa duniya. Wannan shine imanin mu, kuma akan wannan muke. Kada wani ya ga magana ta yi zafi sai mu ce gaskiya ba mu da zaɓi ne. Da muna da zaɓi a ce eh ya zo a shari'a za ka iya yin imani da Allah kuma ka yi imani da gunki ko ɗagutu, da sai mu haɗa biyun don mu zauna lafiya. To amma ba a yadda ba, ko ba lura ba, ba mu da babu wannan, ba a ba mu dama ba. Wanda duk kaga ya haɗa ɗin to ya sani shi ma ya san barna yake yi. Ba mu da wata dama da tace kwa iya bin tsarin da ya saba wa na Allah, constitution kenan, kuma ku ci gaba da bin Alƙur'ani ku haɗa dubin. An ba mu wannan damar? Babu wannan damar. In kuma akwai wani ya kawo mana ya ce akwai guri kaza. Amma ku lura, kallon da muke wa shi wannan constitution ɗin da ake faɗa, shi constitution ɗin abubuwa wato ainihin uku ya kunsa. Ba wai muna faɗa da shi constitution ne a ƙashin kansa ba, muna faɗa da saɓawar da yawa wato ainihin tsarin Ubangijin sama da ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muka yi imani da shi. Muna faɗa da ɓangaren da ya saba wa manzon Allah ne, annabin da muke so, muke ƙauna, muka yi imani da shi, muke masa salatai dubun dubata. Wannan ɓangaren muke faɗa da shi. Constitution ɓangare uku ne a cikinsa. Ɓangaren da wato ainihin bai saba wa Alƙur'ani ba kuma bai saba wa hankali ba, wato bai saba wa Alƙur'ani ba, mu ce bai saba wa addini ba. To mun ba mu da matsala da wannan. Me matsalar mu da wannan? Idan constitution ya zo da cewa duk wanda ya kashe a kashe shi, wannan ya saba wa Alƙur'ani? Alƙur'ani ma haka ne aiko, wanda ya kashe kashe shi ake yi. Shikenan, ba mu da matsala da nan gurin. Idan constitution ya zo da wani abu da bai saba wa hankali ba, ma'aqul, abu ne ya dace da hankali, gashi a cikin constitution. Misali, kamar a ce constitution ya tsara cewa kiliya ta hannun dama ake yi, kuma ka lura ba, to ba za mu ce ai billahi lazi ba a isa ba, mu ta hagu zai mu danno sai dai duk abin da zai zo ya faru. Ba za mu yi haka ba, saboda wannan ya dace da hankali, ko ba haka ba? Wayannan su taho ta nan, wayannan kuma su taho ta nan. In aka ce kowa ya taho ta inda ya ga dama, to yanzu abin da yake faruwa a Najeriya zai faru kenan, ko ba za a yi ragamza. Saboda haka wannan ɓangaren ba mu da matsala da shi, amma ɓangaren da ya yi karo da Alƙur'ani ba ruwanmu da shi, mun kafirce wannan ɓangaren, ba mai da wannan ɓangaren ba. Kamar misali chapter 1 paragraph 3 na tsarin mulkin Najeriyawa, constitution, to yana cewa duk dokar da ta saba masa shi constitution din, to wannan dokar da ta saba masa, gwargwadon zurfin saba masa da ta yi shi in ji constitution, to ta zama a banza da wofi. Don Allah waye zai da wannan? Akwai karo a wasu wuraren. Misali, constitution yana cewa wato idan mutum ya mutu, to za a yi la'akari ne da will Menene will? Wasiya. Mutum kafin ya mutu zai rubuta wata wasiyarsa akan abin da ya mallaka, ya ce dukiya ta gaba ɗaya in na mutu a barwa magena. Haka suke yi. Ko ya ce a barwa karansa, ko ya ce a barwa karuwarsa, ko ba ku lura ba, ko ya ce a barwa ɗansa ɗan shege da ya samu a daga shekarun da Bature ya zo ya yi shi, don Allah mai tsina na mana zuwa yanzu. To me yasa zaka nace wa bala'in da wato ainihin ya zo ya dankara idan kara a kanka yana ta lalata maka rayuwa, ga abin da Allah ya tsara kuma ka bar shi? Alhalin da ma daɗi muke sha ne da sauƙi. Da a ce constitution ya tsara cewa to duk ɗan Najeriya ya tsara cewa to ai shi ɗan aljanna duniya, ko ba haka ba? Kuma ana bin wannan tsarin, to da sai mu ce to ai daɗin da muke sha ne, kaga dole mu more daɗin nan. Kana shan bala'i malam, amma ka nace wa abin da ya jawo maka wannan bala'in. Kai Allah ya sauke dai malam. To mu dai banda mu wannan ɗarkaniyar akan wannan ne muke faɗa, muke nanatawa, muke cewa labbaika ya El-Zakzaky.
Labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky.
To wannan shine muna nan kan wannan koyarwar ta malam. Wannan ce wayewar, wannan ce in sassaucin ne kake ganin sa, to wannan ba wani sassauci in ba wannan ba. Kuma ina so a gaya min wane ne a ƙasar nan ma wanda yake ban constitution ɗin nan ne wai 100%? Na farko, mutanen kudancin ƙasar nan su ma suna da ta cewa a cikin constitution ɗin. Su ma sun yarda da wani ɓangare, ba su yarda da wani ɓangare ba. Kamar yadda mu ma muna cewa duk ɓangaren da ya dace da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah mun yarda da shi. Su kuma suna cewa duk ɓangaren da ya dace da muradansu na ɓangaren su sun yarda da shi. Ko ba bai bambancin mu da su kenan? Bai bambanci. Su ma mutanen kudancin ƙasar nan ba su yarda da wani ɓangaren ba. In ka tafi mutanen wato yamma, ko ka ce wato ainihin Yarabawa ko Igbo, duk suna da ta cewa akan constitution ɗin nan. Kowa yana da ta cewa, mu ma muna da ta cewa. Mai bambancin mu da su? Me yasa mu wasu ke ƙoƙarin mu ne za mu karɓa dole gaba ɗaya? Amma sau nawa kuke ji ana kiran national conference a rubuce-rubucen mutanen kudu da kiristoci da waɗanda ba suna cewa a dole ne a yi national conference? Ai ma'anar national conference a haɗu a wargaza wannan tsinannen constitution ɗin, sannan a sake kallon sa a ba kowa haƙƙinsa. Haka suke cewa, saboda ba su yarda da shi 100% ba. To amma wai mu musulmi in mun ce ba mu yarda da shi 100% ba, to mu ne wai za a samu a gaba, mu ne za a yi gaba da mu, mu ne jinin mu ya halasta, mu ne za a yi mana masaka, mu ne za a kakkashe mu a ƙona gawawwakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan abin insha Allah alazim ya kusan zuwa ƙarshe. Wai shugaban ƙasar Najeriya ya yarda da constitution? Bai yarda da shi ba. Inda iya yarda da shi a cikin constitution shine ɓangaren da ya ce a kula da shugaban ƙasa, a kula da lafiyarsa, a kula da lafiyar iyalinsa, a ware kuɗin karatun 'ya'yansa, a ware kuɗinsa na zuwa ƙasashen waje in ba shi da lafiya, in an kwakwaje shi an tafi da shi Turai. To nan kawai ya yarda da shi shi ma. Amma idan constitution ya ce kar ka kashe mutum sai an je kotu, sai ce shi bai yarda ba, shi ba zai yarda da wannan tsarin ba. To mai bambancin mu da shi kenan? Eh, ko ba haka ba? Ba so nawa ya fi so shuran masaki, ya fi so shuran masaki. Constitution a kotu yake yin hukunci, Buhari ya ce bai yadda ba, ko ba haka ba ne? Amma da yake 'yan Najeriya wawaye ne, bai musu laifi ba. Mu da muke cewa mai da constitution ba saboda ya yi karo da Alkur'ani, mu ne masu laifi. To wannan laifin yanzu muka fara shi kuwa, yanzu muka fara wannan laifin, ba za mu daina ba. Yanzu wato ainihin gwamnatin jihar Kano ta yi da constitution ne? Ba ta yi da constitution ba. Da ta yarda da constitution, tun daga abin kunyar da gwamnan jiha ya yi na cin hanci da rashawa, aka kama shi hannu jajawur, da tuni ya sauka da yarda da constitution. Amma saboda bai yarda da constitution ba, kaga yana ci gaba da riƙe gwamnatin ɗin, ko ba haka ba? Jami'an 'yan sanda akwai takarda rubutacciya wadda kotu ta bayar, ta ce su ba mu dukiyoyinmu da suka riƙe tun lokacin wato ainihin tattaki na farko. Aka kai musu takardar, aka danka musu, amma sun ce constitution din bai isa ba, ba sai da constitution ba. To mu wawayen ina ne mu kuma za a dora mana constitution? An ƙi, ba a yarda da constitution din ba.
Da Allah mu ƙara salati ga Annabi da Allah ya sa. Wannan shine maganar gaskiya. Kafin na aji abin magana, ka gane ai ko? Sai da Zainabul Kubra, kamar yadda aka sani, duk waƙi'o'in da aka sha a musulunci, kusan a musulunci tun daga dawowa Madina, to da ita aka sha. Yaƙe-yaƙen nan da aka yi ta yi ɗin nan, to tun a gabanta aka yi ta yin su. A gabanta ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wafati. Ta ga irin halin da mahaifiyarta ta shiga na damuwa da tashin hankali da kuka da sauransu. Sannan kuma a gaban Sayyida Zainab ne wato ainihin aka keta alfarmar Sayyida Fatima, aka yi mata abin da aka yi mata. A gaban Sayyida Zainab ne aka shahadantar da Imamu Ali. A gaban Sayyida Zainab ne aka shahadantar da Imamu Hassan, amincin Allah ya tabbata a gare shi. A gaban Sayyida Zainab ne a filin Karbala wato aka shahadantar da Imamu Hussein. Malam, amma bata taba girgiza ba, bata taba yin rauni ba, bata taba yin saranda ba. Sayyida Zainab kenan. Duk abin da ya faru a filin Karbala ɗin nan, tun daga zuwan, wato tun daga tasowar Imamu Hussein daga Madina, da yanda wato ainihin tun a Madinan ya nemi waɗanda za su taimaka masa a faɗa da barna ta zamaninsa ɗin nan, ta ga cewa wasu sun ki taimaka masa, waɗansu kuma suka ce to mun yadda za mu taimaka maka, daga baya suka zame. A gabanta ne aka yi wannan a Madina, a gabanta ne aka yi abin da aka yi a Maka, shi ma inda wasu suka ce to za mu taimaka maka, wasu kuma suka ce ba za mu taimaka maka ba, wasu kuma suka ce za mu taimaka maka amma da sharaɗin in ka ɓuya a cikin garin Maka, in ka fita ba ruwanmu da kai. Duk a gabanta ne Sayyida Zainab aka yi wannan. A gabanta aka tafi filin Karbala. Da aka je filin Karbala, sojoji suka kewaye su. A gabanta waɗansu wato ainihin suka janye, suka gudu, suka bar Imam Hussein a gurin nan. A gabanta ne aka yi wannan. Lokacin da Imam Hussein ɗin nan ya ce to ya ku jama'a, na ga mutane da yawa sun biyo ni, dama na gaya muku cewa ni na fito ne na yi shahada. Haka ya gaya musu Imam Hussein, ce na fito ne na yi shahada. Ya ce to amma yanzu kun gani abin da na faɗa yanzu ya tabbata, kun ganin duk sojoji ne sun kewaye ni gaba ɗaya, kuma abin da mun gode, mun gode ya Imam. Suka silale kuma abin su suka silale. Ka gane ai, da yawa sun silale, mafi yawa ma sun suka silale. Waɗansu kuma suka ce ya ɗan manzon Allah, Allah wadarar rayuwa bayan mun gudu kai a kashe ka. Suka ce idan muka haɗu da manzon Allah me za mu ce masa? Mu ce mun gudu mun barka, maƙiya sun kashe ka, mu kuma mun ci gaba da rayuwa. Suka ce ya ɗan manzon Allah, idan da muna da rai dubu kuma za a kashe ɗaya daga cikin ran, gangan jikin a ƙona ta, a barbaɗa ta a iska, sannan a sake haɗa jikin, a sake busa rai na biyu, sannan a sake kashe shi, sannan a sake ƙonawa, a yi haka sau dubu. Suka ce wallahi da za a yi haka ba za mu barka ba. To har da Sayyida Zainab aka yi wannan alƙawarin, tana gurin ita ma ta yi wannan alƙawarin. Kuma a gabanta aka dinka kashe wato ƴan uwanta da wato ainihin ƴaƴan ƴan uwanta, a gabanta aka dinka kashewa, a gabanta aka fara harbin Imam Husaini, a gabanta aka fara saransa, a gabanta ya faɗi, a gabanta duk abin da aka yi aka yi. To kaga abinda wannan yake nunawa, wato bata yi saranda ba, bata saduda ba, ta ci gaba da dakewa. Bayan an yi abin da aka yi a filin Karbala, aka tafi wato aka shiga Kufa. A nan ne ta ga mutane sun taru sun cika bakin hanyoyi. Duk waɗannan mutanen fa ɗan shi'a ne. Da suka ga an ɗaɗɗauro jikokin manzon Allah, an ɗaɗɗauro su a sarƙa, ana jan su mata da yara ƙanana, matan ma duk an cire musu hijabai, an shigo da su cikin gari ana kaɗe-kaɗe. Ka gane ai. To waɗannan 'yan shi'a sai suka fara kuka, sai suka ruɗe da kuka, suna ta kuka. Sai ta ce a dakata, a dakata. Da aka dakata sai ta yi wa mutane gaba ɗaya magana. Ta ce ku saurara mutane. Ta ce ashe ba ku ne kuka yi mana alkawarin taimako ba? Me yasa kuka janye? Me yasa kuka fasa? Ta ce ku ne kuka kashe mu, Kirawo mu sannan kuka yi watsi da mu. Ta ce to ku yi kuka mai yawa, dare ku saura kaɗan, kuma a cikin wutar jahannama za ku tabbata. Wanda yake so ya ga wannan ya samu littattafai irin su ma za ba da Karbala da duk sauran littattafan da suke magana. Kai ice ai na faɗa ne saboda ya dace da wani abu da nake so na isar. Wannan abin da zai da ta faɗa kenan, cewa waɗanda suka ƙi taimakon Imamu Husaini tamkar da su aka kashe Imamu Husaini. Haka ta faɗa. Kuma wannan ya faru ma a fadar Yazidu, bayan da Imamu Zainal Abidin ya yi bayanin irin zaluncin da aka yi musu. Sai wasu a fadar fa a cikin sojojin Yazidu waɗanda dama suka ce to yanzu ya dan manzon Allah, me kake so mu yi? Gashi dukkan mu kayan ka ne yanzu, me kake so mu yi kuma yanzu? Ya kake so a yi? Wani irin taimako zan ce? Ba ma buƙata. Ce bayan jiya kuka yaudare mu, yanzu kuma mu sake cewa mun yarda da bai'a, kuma ku sake yaudare mu. Ina faɗan wannan saboda ya dace da wannan zamanin da muke ciki, ya dace da yanayin da mu ƴan uwa muke ciki. Mu ne muka yi bawan Allah nan Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki bai'a, mu ne muka yi masa alƙawarin taimako. To yanzu muna kan wannan ko mun janye? Amsar da zai ba Allah ta'ala ranar gobe kiyama. Sai da Zainab a gaban bin Sa'ad, wato bayan ta gaigayawa wannan gwamnan wato ainihin maganganu da suka dace da shi, domin abin da ya fara ce mata sai da Zainab cewa ya toke yanzu ya kika ga yanda baki ga yanda wai baki ga yanda Allah ya da ku ba, baki ga yanda Allah ya da dan uwanki ba, gashi Allah ya ja da mulkin mu, yayi tawaye, yayi mana bara'a, gashi baki ga yanda Allah ya da shi ba. Haka ya faɗa mata. Wato ya kawo irin tauhidin nan, ƙazamin tauhidin nan, cewa komai Allah ne yake yi. Sai ta ce na ga yanda wato ainihin waɗansu muminai suka fito daga gidaddajinsu suka zo makwancinsu, dama haka Allah ya tsara cewa ranar ne za su bar duniya. Ta ce kuma azzalumai ne suka kashe su. Ta ce kuma su sun yi nasara, sun rabauta, domin aljanna ce makwamansu. Ta ce saura ku da kai da ubangidanka ku saurari bala'in da zai sami ku ranar gobe kiyama. A gaban soja fa, kwamandan sojoji gaba ɗaya fa ga ta da a ɗaɗɗaure, amma ba ta shayin faɗa masa wannan maganan ba. Dan Allah ba ku koyan da ake gwagwarmaya ba. Kar ka samu damuwa ko soja ya maka haka da bindiga, gaya masa duk abin da ya dace ka gaya masa. Idan kwananka bai ƙare ba, wallahi ba za ka harbu ba. Me yasa sai ya dace da bata harbu ba? Saboda haka mutumin nan ya fushin duniyan nan, amma da yake kwananta bai ƙare ba, bata harbu din ba. Daga nan sai ya koma kan Imamu Zainal Abidin. A nan ne wato ainihin nan ma ya faɗi wasu maganganu. Daga nan kuma ya ce a je a sare kan Imamu Zainal Abidina, kamar a ce soja ya ce faya. Haka yayi. Sai ya da Zainab sai ta zabura ta tsaya a gaban Imamu Zainal Abidina. Ku ji wannan, yana da muhimmanci, wannan nukuda tana da muhimmanci. Sai ta tsaya a gaban Imamu Zainal Abidin, ta ce ba za ka kashe shi ba sai ka fara kashe mu gaba ɗaya, matanmu da yaranmu. Dan Allah ba haka ya kamata mu yi wa azalimai ba? Mu ce ba za su kashe malam Zakzaki ba, mu je Abuja mu zauna mu ce ba za ku kashe shi ba sai kun fara kashe mu tukunna. Ba haka ya kamata mu yi ba? Haka ta yi ita, ta yi wa imamin zamaninta, Imamu Zainal Abidin, ta tsaya ta ce ba za ku kashe shi ba sai kun fara da mu, ba ku isa ba ku fara kashe shi. Sai Imamu Zainal Abidin ya ce to ɗan gyara ya ƴar uwar mahaifina. Ya kalli wannan sarkin, ya matso kusa da shi, ya ce yanzu kai mu za ka yi barazana da mutuwa? Kai yanzu baka san cewa mu mutuwa a wurinmu al'ada ba ce, kuma baka san cewa mu a wurinmu karamar mu, mafi girman karamar mu ita ce a kashe mafi sabilillahi ba? Haka ke mana bara. Yace atuhaddiduna bil maut, innal mauta lana ada wa karamatuna inda Allahi shahada. Haka ya gaya masa. Shi yasa wannan ma ya zama taken gwagwarmaya, ya zama ma wato ainihin taken da Harisawa suke yi. Ka gane ai, har ma ana rera waƙa ana cewa atuhaddiduna bil maut, atuhaddiduna bil maut, innal mauta lana ada. Ko ba haka ba?
Wa karamatuna indallahi, wa karamatuna indallahi. To wannan shine tarbiyyar da aka yi wa harisawan harkar nan, cewa su ji cewa wato ainihin mutuwa ta zama al'adarsu, kuma ya zama na kan cewa wato ainihin shahada ta zama abin neman su, saboda ita ce karama. Kuma ka lura ba, wannan shine tarbiyyar, wannan shine tarbiyyar ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda muka ji shi daga bakin Sayyida Zainab al-Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Saboda haka Sayyida Zainab, amincin Allah ya tabbata a gare ta, babu shakka wannan jarumar ta koyar da mu yadda ake gwagwarmaya. Ba a gwagwarmaya da sanyin jiki. Ba masu iya magana na gargajiya na al'ada suna cewa ba a bori da sanyin jiki ba. To bori ma kayan banza ba a yin sa da sanyin jiki, sai gwagwarmaya ce za a yi ta da sanyin jiki. To ba a gwagwarmaya da sanyin jiki. Mu mun canza, ba bori ba, ba a yin gwagwarmaya da sanyin jiki. Wato da gaske ake yin ta. Ka gane ai, mu fito, wato in anan ake wasu abubuwa, mu fito gaba ɗayan mu mu tsaya mu ce ku kashe mu kafin ku kashe Malam Zakzaki. A Abuja kuma mai cincirundo mu je mu taru mu gaya musu, mu ce ku kashe mu kafin a kashe Malam Zakzaki. Kuma da gaske muke. Ɗan uwan da aka kashe a tattakin arba'ina na wato ainihin na Abuja nan sun gaskata wannan abin da aka faɗa, ko ba haka ba? Da gaske muke. Ka gane ai, saboda haka muna kan wannan, kuma insha Allahu azimi ko mun kankantan mu za mu tsaya akan wannan alƙawarin, ko mun kankantan mu za mu ci gaba da wannan dakewa, kuma ina da yaƙinin cewa mun yi nasara mun gama. Ƙara salati ga Annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maza ayara naye to gashi ma ya hana a yau da tunda gogon ka ya rufe boda, gashi naira ƙasa ƙaƙas a yara naye. Da yanzu komi yana ta tsada ne, kasuwa babu yanzu ta ƙone, ga jini na zuba ƙasa. Su shugabanni suna cikin canji, sai su ce dole sai a sato ji talakawa ɓaɓas ɓaɓas a yara naye.
Ragon maza.
A yara naye, a yara naye, ragon maza.
Ragon maza.
Ga haraji da jangali dole mai musu na ji kansa zai fille, babu fetur akwai tama. Sai abu Turai da sun iyayensa yanzu su ne kamar tunaninsa ta Yahudu bai da ɗan uwa.
Ragon maza.
Da can ya je har ya kundumo bashi, wai ya je za ya kundumo bashi kulle kulle kawai sa ta kai shi ko same shi har gida.
Ragon maza.
Dan kawance gare su sun kare, dan kawancen su kunsa ƙarya da su kawai sun bi sauna sun danne sai su sa yayi kirbigiza.